Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna mai baku haƙuri akan ba za mu samu damar ci gaba da kawo muku littafin Halin Wasu Mutanen ba sakamakon wasu 'yan matsaloli. Amma za mu kawo muku wani labarin mai taken Da Sauran Kallo, wanda insha Allah shi ma za ku ji daɗinsa kamar yadda kuke jin daɗin sauran labarurrukan da muke kawowa. Littafin Da Sauran Kallo, Zainab Bugaje, wacce aka fi sani da Zizin Fasaha, ita ce ta wallafa shi. Inda ta fara labarin nata da cewa ta shigo cikin gidan nasu hannunta a riƙe da wata 'yar ƙaramar baby Nokia tana waya. Kai da ka ga yanayin halin da Nokiyar take ciki, ka san ta fara jin jiki. Don har wata 'yar siririyar farar salatif aka naɗe ƙasanta da shi. A wajen sa cajin kenan, da wani ɗan falan ɗaya na salatif ɗin, gudun kada wajen ya ida subutowa ƙasa. Amma idan ka ji yadda Hindu ke faman sake nunnuƙe sanyayyiyar muryar tata tana magana har da wani lumshe idanunta, za ka ɗauka wata iriyar babbar waya ce a hannunta. A wannan karan a tsiwace take faɗin, "Haba don Allah, na ce ka bari sai next week za mu haɗu a nan gida, don wallahi ko ka zo yanzu ka yi wahalar banza, don ba wai fitowa zan yi ba, uniform ɗina zan goge don ma ka ji. Haba, kafiya na ce Musaddiq wallahi." Daga can ɓangare ɗayan Musaddiq ya dafe kansa, ya rasa me yasa yarinyar nan ke son haɗa masa hypertension. Yana son ta, ji yake yi kamar zuciyarsa za ta tsinke. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, To shikenan gimbiya ta Hindu. Allah shi kai mu juma'ar lafiya, kamar gobe ne tunda saura kwana 2. To shikenan gimbiya ta Hindu. Allah ya kai mu juma'ar lafiya, ai kamar gobe ne inda sauran kwana. Tana tsaki ta katse wayar take faɗin, "Ban sani ba, nanataccen mutum kawai." Tana maganar amma duk da haka hankalinta na kan wayar, tana tafiya don ƙarasawa cikin gidan nasu. Da yake babu zaure a gidan, buka wuce ne. Turo labbanta ta yi, hakan ne kuma ya bawa cingam ɗin da ke maƙale a cikin bakinta yin ƙato. Nan ya fito ya fashe, sannan ta ci gaba da tattauna shi, tana ci gaba da sakin ƙarar ƙwan cingam ɗin. Abin da babanta ya hana ta kenan, wato ƙasƙas na cingam. In dai yana gida kuwa, ba ta yarda ma ta fara saka cingam a bakinta sai ya fita, don ita sam bata iya tonar cingam ba ba tare da ta yi masa ƙwai ba. Tana shirin ɗagowa da fuskar tata kenan, sakamakon sanin jarababben ƙamshin mutumin da ta san waye mamallakin turaren. Bata ankara ba kuwa by mistake ta ji goshinta ya doki gefen ƙirjinsa. Da sauri ta ware masa manyan fararen idanunta, cike da mamakin me ya kawo shi gidansu bayan abin da ya faru jiya tsakanin babanta da nasu. Ranta ta ji ya yi wani mugun ɓaci sosai, nan ta sake zare masa manyan idanun nata. Bayan ta soke wayar tata a jikin zaninta wacce ta fara jin jiki. Matsawa ta yi da sauri gabansa, ganin yadda yake shirin zagaye ta ya wuce, bayan gama binta da kallon banza da ya gama yi. Shi ma har wani taɓe leɓe ya yi, bayan ya kakkaɓe gefen farar rigarsa ta t-shirt da wani blue handkerchief ɗinsa cike da ƙyanƙyamin abin, wato a daidai inda kanta ya ɗan gogi ƙirjin nasa. Cak shi ma ya ja ya tsaya, ganin yadda ta sha gabansa da sauri. Tana bin sa da wata irin muguwar harara, a tsiwace ta ce, "Me kuma ka sake dawowa gidanmu, eh ɗan masu kuɗi? Yaya aka yi mahaifinka har ya sake barinka ka shigo gidan talakawa kamar mu? Ko bai san ka zo ba ne? Da kai nake fa malam." Wata kalar zazzafan harara ta ga ya sakar mata tare da sake ɗaure girarsa tam, babu alamun fara'a. Nan da nan kuwa tsabar kwarjininsa ya cike mata ido. Hakan ba ƙaramin tsorata Hindun ya yi ba, tare da haddasa mata faɗuwar gaba, babu zato babu tsammani. Amma sam sai ta kanne bata nuna hakan a fili ba. Ɗaurariyar fuska a wajensa ba yau ta saba ganinta ba, dama can ta saba, ballantana yau ta sare. Mai mugun hali, mutum ko dariya bai ma san ta inda ake farawa ba, balle wani abu wai shi murmushi. In dai ka ga murmushinsa, to ta san suna hira ne da mamanta ko babanta. In dai har ya zo gidan, in ko tana kusa ko haƙorinsa ɗaya ba ta gani. Abin da ta faɗa kenan a ƙasan laɓanta.
Matsa ki bani hanya. Yayi maganar yana mai fiddo mata da kalar nasa idanuwan. Kuma har cikin ransa haka abin yake. Ga kuma fuskar nan gam da ita. Mamanta da ke zaune a ƙofar ɗaki akan tabarma, wacce take fama da masassara sosai, amma da ta ji abin na Hindu ba na ƙarewa ba ne. Ita kam dai bata san a inda Hindu ta ɗauko wannan masifar tsiwar ba a danginsu. Hindun da bata san maman na wajen ba, sai muryarta ta ji ta ce, "Ba za ka bangaje ta ba ne Khalifa ka wuce? Ko ka mammare ta? Tunda ita ta mai da kowa sa'anta." Ta ƙarashe maganar tana aika wa Hindun da harara bayan haɗa idanunsu da suka yi da maman nata. Bai ce komai ba ya zagaye ta ya wuce. Don shi ba shi da lokacin yi mata ko ɗaya daga cikin abubuwan da maman nata ta lissafo. Hasali ma shi ba son magana yake ba in ba kamawa ta yi ba. Ya tsani mutum mai hayaniya. Hakan yasa yake mugu-mugun jin haushin yarinyar duk da ta kasance ‘yar uwarsa ta jini, amma babu wanda ya ƙi jini a duk halitta irinta. Hatta iyayen nasu sun san da hakan. Hakan kuma ya samo asali ne daga bambancin halayyarsu. Zumburo baki Hindu ta yi bayan ta zauna a gefen mamar tata kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu wai don Allah mama, har kin manta abin da babansa ya mana jiya jiyan nan a cikin gidan nan?" Duban nata mamanta ta yi bayan ta ɗan yi tari da ƙyar sannan ta ce, "Hindu, kullum ƙara nusar da ke nake amfanin haƙuri a rayuwar yau. Haƙuri shine ya kawo mu yau, da ba mu yi haƙurin nan ba, da ba za mu kawo yanzu ba." Mama ta nisa sannan ta ce, "Haƙuri gadadden abu ne tun daga annabin farko, Annabi Adamu alaihi salam, har zuwa ga annabin ƙarshen zamani, wato Annabi Muhammad. Don haka ki yi haƙuri, domin shi mai haƙuri zai cimma gaci a rayuwarsa. Ki je ki ɗumama wa babanki tuwonsa, kin san ya kusan shigowa yanzu." Ta ƙarashe maganar tare da mai da kanta kan wani shafaffen fulo wanda daga gani tun na amarcinta ne. Kafin Hindu ta ce wani abu sai ga Khalifa ya sake shigowa, hannunsa ɗauke da jaka irin ta likitoci, wuyansa saƙale da abin awansu. Yunus abokinsa na biye da shi a baya. "Sannu mama," cewar Yunus ɗin yana mai tsugunnawa. "Yauwa Yunusa." Khalifa kuwa kusa da maman ya matso ya ce, "Mama, bari na auna na ga meye matsalar." Mama ta ce, "Oh ni Khalifa, har cewa ne ka bar shi. Na san zazzaɓi ne kawai. Zan sa Hindu kuma ta amso min magani a kemis." Sai da ya waiwaya gefen da Hindun take zaune ya watsa mata harara bayan haɗa idanun da suka yi tun zamansa a wajen. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ta murguɗa masa bakinta, ita ma ta miƙe tsaye tana shirin barin wajen. Kafin ta bar wajen ta ji Yunus na cewa, "Headache ɗin doctor namu, barka da wuni." Harara ta sakar wa Yunus ɗin, tuni kuwa ya sinne kansa yana dariya ƙasa-ƙasa, don ya san ba ta son sunan da abokan nasa suke faɗa mata. Ƙwafa ta yi kawai ta wuce tana faɗi a ranta, "Ba ku da laifi, laifin shugaban naku ne da ya sa min sunan." Wani takaici ta ji ya ƙara shigarta, wai ita ce headache ɗin ma gaba ɗaya. Lallai. A haka ta ƙarasa ta fara haɗa murhun don ɗumama wa mahaifin nata tuwon nasa. Khalifa kuwa tuni ya mai da hankalinsa ga awon da yake wa mama. Bayan ya gama aune-aunen ne ya zare abin awon daga kunnuwansa. Ya dubi mama duk da ransa bai masa daɗi ba, ganin abubuwan da take ɗauke da su na ciwuka a jikinta. Bayan gyara farin medical glass ɗin idanunsa da ya yi, fuskarsa da damuwa ya ce, "Amma mama, me yasa kike zama baki ci abinci ba? Gashi har ulcer ta kama ki haka. Sannan mama, ga malaria ita ma." Mama dai shiru ta yi bata ce masa komai ba, duk da ta san su ɗin ba masu hali ba ne. Amma ta san mijinta baya ƙasa a gwiwa wajen jajircewarsa akan ciyar da su, ko da babu yawa ne kuwa. Khalifa a ransa faɗi yake, "Why daddy, why? Please, ya za a ce ƙaninka, ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ka gaza tallafa musu a rayuwarsu yadda ya dace, duk da halin da kake da shi. Amma za ka iya yi wa wasu alheri, me yasa ban da shi?" Rintsa idanunsa ya yi a hankali, sannan ya buɗe su ya sauke su akan Yunus ya ce, "Yunus, je ka fito mana da mota da sauri." "An gama doctor," cewar Yunus ɗin. Haka ya wuce. Tuni Hindu ta raka shi da harara ta ci gaba da wanke tuwon tana zubawa a tukunya. Mama ta ce, "A'a, ba na zama da yunwa mai sunan manya. Kawai dai na san hakan nufin Allah ne a gare ni. Malaria kuwa sauro a gidajen talakawa ai sai dai haƙuri. Khalifa, kai dai Allah ya rufe asiri." "Amin mama," cewar Hindu da ta zauna a gefenta tana murza mata tafin hannu. Sannan cikin son bashi haushi ta sake cewa, "Mama, Kin san ai masu kuɗin nan fa, sam ba su san ana ƙaƙanikayi ba a wannan lokacin. Sai mu talakawa bayan Allah, shi yasa komi za su ga talaka yayi suke ganin sa a raine. Amma ai duk da haka mu ma kam alhamdulillah, tunda dai ba ma zuwa maula ko roƙo gidajen wasu, balantana a zo a yi mana surutu. Babanmu ya iya wa talaucinsa. Kuma buge mata baki maman nata ta yi cikin jin kunyar habaicin da ta ji Hindun na sakarwa Khalifa. Cikin takaici ta ce, "Za ki rufe min baki ko sai na farfasa miki shi yanzun nan, sakarya kawai." Turayen siraran laɓɓanta ta yi, bata sake furta komai ba. Kawai ta ci gaba da murzawa maman nata tafin hannunta don samar mata da ɗumi, ga alama maman sanyi take ji. Duk da ya san waɗannan maganganun shi wannan lazy headache ɗin take jefa mawa, amma sam bai nuna hakan ba a fuskarsa. Hasali ma wayarsa da ke hannunsa yake dubawa kawai. Ita ya fi mai da hankalinsa a kai yana daddannawa. Duk kuwa da maganganun nata sun yi masa zafi, amma babu komai, tara ta kawai yake yi. Wayarsa ce ta hau ƙara, ya ɗaga sannan ya ce, "Ok Yunus, ga mu nan fitowa yanzu." Abin da ya ce kenan ya miƙe tsaye bayan ya ɗauki jakar tasa ya ce, "Mama, bari na kawo miki magungunan don ya dace ki sha." Mama ta ce, "Khalifa, tun dawowarka ƙasar nan daga makaranta yau kimanin sati 2 kenan kake ta faman hidima da mu. Don Allah, ka bar shi, idan malam ya dawo zai siyo min maganin, kaji?" "A'a mama, don Allah na roƙe ki, kada ki ce a'a a karo na biyu, ke ma ai mahaifiyata ce." Ya yi maganar yana mai son a tausaya wa kalaman nasa. Ita kuwa Hindu taɓe baki ta yi, a ciki ciki ta ce, "Dube shi kamar wani mutumin kirki, har da wani cewa ai mamata mamansa ce. Ai wallahi Allah ya sawwaƙa, mamanka na can masifaffiyar nan mara kirki. Can ka je ka ji da ita, ba wai tawa ba. Sai na tsiya. Dubi fa duk abin da ya faru jiya, amma sai da ya dawo gidanmu. Kamar da kuɗin babansa aka cika aka siyi gidan." Ta ƙara jan tsaki jin wata zuciyar na ce mata, "Amma ai ƙanin babansa ne mai gidan ko Hindu? Dan ya shigo laifi ne Hindu?" Ya tsina fuska ta yi a sace ta wani ɓalla masa harara. Sannan ta ɗauke kanta ta ce, "Haba, ni wallahi bayan tafiyarsa ƙaro karatu likitancin nan da ya yi, ba ƙaramin daɗi na ji ba da na daina ganinsa shi da wannan abokin nasa. Amma yanzu ya dawo, su ma sun dawo kuma." Ita takaicinta ma yadda suka ci gaba da haɗa musu majalisar abokai a ƙofar gida a duk ranar sati. Kowa na hutawa a gida, to abin nan ba ƙaramin takaici yake bunƙasa mata ba. Shi kaɗai ne Allah bai yassare wa nacin kallo ba a majalisar tasu. Don wani sa'in ko tana fitowa idan suna nan sai dai ta haƙura. Maganar mama ce ta ji ta katse mata tunanin nata da cewa, "To shikenan Khalifa, Allah ya yi albarka ya kuma daidaita tsakanin mahaifanku kaji." Cikin jin daɗin addu'ar maman, Khalifa ya ce, "Amin mama, bari na je na kawo miki magungunan sai ki fara sha tun da wuri." Ya yi maganar yana mai barin wajen. Da gangan ya bi ta saman kan yatsan ƙafar Hindin. Ya wuce abinsa kuwa hankali kwance kamar bai taka komai ba. Ya yi hakan ne kuma cikin mugunta da sanya kuma bakanta mata. Don ya lura da murguɗe-murguɗen da take masa tun lokacin da ta zauna a wajen. Wata ƙara ta saki kuwa gami da dafe wajen da hannunta tana faman, "Wash Allah na, ya fitar min da yatsa mama." Da sauri mama ta ce, "Ke lafiyar ki lau kuwa?" "Taka min ƙafa yayi mama," ta yi maganar a azabance. Shi kuwa tuni ya fice abinsa tunda dai buƙatarsa ta biya. Har wata iriyar tsadaddiyar ɓoyayyen murmushi ya dinga yi. Mama ta ce, "Je min sakaryar yarinya. Kin san dai da gangan ba zai taka miki yatsa ba ko? Na san bai gani ba ne, sai ki yi haƙuri kuma." Hindu kuwa daman akwai aukin saurin kuka don ta tsani abin da zai taɓa lafiyar jikinta. Cikin ƙwallar takaici ta ce, "Wallahi mama mugu ne ya Khalifa ɗin can. Ke ce dai baki iya da sanin halayensa ba shi yasa. Wallahi mama ni na san da gangan ya min. Tun da daman ya tsane ni ba so na yake yi ba tuntuni. Ya za a yi mutum ya ƙi jininsa ɗan uwansa banda shiriritarki da kika saba?" Cewar mama. Hindu kuwa ta yi saurin cewa, "To ni dai wallahi mama ya ƙi jini na, ni ma kuma shi yasa na ƙi nasa jinin." Ta yi maganar tana murguɗa baki kamar yana wajen, kuma har a lokacin da ƙwallar a fuskarta. Gyara kwanciya kawai mama ta yi tana mai lumshe idanunta. Ita kam ba za ta iya biye wa Hindu ba, tana fama da kanta. Jin maman ta ƙi tanka ta ya sa ta miƙewa tsaye tana ɗingishi da ƙafar tana faɗin a cikin zuciyarta, "Allah ya isa ni kam, mugu kawai zai kashe min yatsa, ka je ka maida ni kuturwa ina budurwata."
Ka nakasa ni saboda tsabar ƙiyayya. Kuma ni ma wallahi yadda ka tsane ni, ni ma ba na son ka har cikin raina. A haka ta ƙarasa ta sauke tuwon, ta kashe murhun. Ta dawo ta kwanta a gefen mama, ta ɗauko wayarta ta fara neman layin Sa'a ƙawarta da ke kusa da gidansu. Sa'a tana ɗagawa ta yi saurin cewa, "Inye Hindu, yau babu flashing kenan. Dan ne na zata flashing ɗin naki ne da kika saba. Shi yasa ne jinkirin ɗagawa, dan na san ina ɗagawa zan sha masifa. Wataƙila ma ciko ya biyo gyartai, sai na siyi katin 50. Ban ci ba ban sha ba. Tunda dai yanzu babu katin ₦10, bare mu rage zafi. Kai, amma MTN sun wa talaka baƙin ciki wallahi. Allah sa mana zuma a baki an janye." Taɓe baki Hindu ta yi ta ce, "Eh, ya san ranki. Dan ki ji in gaya miki, bana harkar talauci da tsiya. Dan account balance ɗina cike yake da credit kamar zai fashe." Dariya Sa'a ta kyalkyale da shi tana faɗin, "Kai Hajiya Hindu, to bari na lallaɓo na zagayo a yi min transfer. Dan na ga alama Musaddiq yau ya gwangwaje mu da kati available." Cikin yatsine Hindu uwar kakkafi da son iya taku ta ce, "Babu matsala ƙawata, sai kin zo." Kashe wayar ta yi tana mai ɗan matsawa ta leƙa fuskar mama, ta ga alamun barci take sanyi. Komawa ta yi inda ta taso ta ci gaba da danne-dannen wayarta. A nan ta ci karo da dubban text message daga samarinta waɗanda suke son su zo a wannan satin, ciki kuwa har da Musaddiq ɗinta. Bayan ta gama dubawa gaba ɗaya ta goge. Irin wannan tarin messages haka, ai sai ku ƙarasa kashe min ‘'yar ruɓaɓɓiyar wayar tawa. Ko ba ku san cewa overload na message yana kashe ingancin waya da batirinta ba? Wani ɗan siririn tsaki ta kuma saki, sannan ta mai da wayar ta ajiye ta a gefenta. Ta dawo gefen fuskar mama ta zauna, sai lokacin ta lura ashe ma maman ba barci take ba. Ta ce, "La mama, ai na zata barci kike yi." Yunƙurin tashi zaune mama ta yi, da sauri Hindu ta kama ta, ta da miƙewa zaunen, ta jingina bayanta da bango. Sannan mama ta ce a hankali tana mai dafe saitin zuciyarta, "Na ɗan fara barcin, amma nan ta dafe ƙirjinta ta ce, ji nake yi kamar zan yi amai wallahi. Shi yasa ma na farka, don sam bana jin daɗin wajen." Ta ƙarashe maganar da ƙyar tana sauya fuskarta. Alaman dai ita kaɗai ta san yadda wajen ke matsa mata. Ciwon da wajen ke mata ji take yi babu daɗi, har ta kasa kwatanta yadda yake zuwa a zahiri ma. "Sannu mama, insha Allahu za ki daina jin komai," cewar Hindu da take shafawa maman nata gefen idanunta cike da tausayi. "Sannu mama, insha Allah za ki daina jin komai." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.